Jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar. Yayin da Najeriya ke fama da barkewar cutar corona a karo na biyu, za mu ga yadda wani asibiti a Abuja ke faɗi tashin sama marasa lafiya iskar shaƙa ta oxygen wadda turare ɗan goma ya fita sauƙin samu. Za kuma mu ga yadda manoma a Kenya ke fito da amfanin nonon raƙumi da kuma alkhairan da ke cikinsa. Fannin kiwon lafiya a Najeriya na fuskantar ƙalubale kamar dai a wasu ƙasashen duniya, a daidai lokacin da cutar corona ke ƙara yaɗuwa. Baya ga haɗarin da jami'an lafiya da ke sahun gaba wajen yaƙi da wannan cuta ke fuskanta, ƙarancin iskar shaƙa ta oxygen da masu cutar ke tsananin buƙata na ƙara janyo lamarin yana munana. Yayin da ake shirin samar da cibiyoyin samar da iskar oxygen ɗin 38 a faɗin ƙasar. Wakilin BBC Chris Ewokor ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahotonsa.
Wannan asibitin koyarwar da ke wajen birnin Abuja yana ɗaya daga cikin cibiyoyi mafiya girma a Najeriya na kula da masu cutar corona. Akwai gadaje 36, kuma tuni wurin ya cika saboda yadda sabbin marasa lafiya ke zuwa akai-akai. Galibinsu ana turo su ne wurin daga sauran cibiyoyin lafiya. Akalla marasa lafiya 9 daga cikin 10 da ke zuwa asibitin na cikin mawuyacin hali, kuma suna buƙatar iskar oxygen don taya su numfashi. To sai dai a faɗin ƙasar ana ƙarancin oxygen ɗin mai ceton rayuka.
The scale of infection has
Yawan masu kamuwa da cutar ya sa ana matuƙar buƙatar oxygen ɗin a faɗin ƙasar. Hukumomi sun ce ana cikin mawuyacin hali, kuma a dole a yi wani abu cikin gaggawa. Ba a ganin cutar, to amma tana ci gaba da kisa.
has continued to rise.
Dole likitoci su yanke shawarwari masu wahalar gaske.
At that period when we had to take the
A lokacin tilas ne mu yanke muhimmiyar shawara kan wanda ya kamata mu ba oxygen. A dole muna rasa marar lafiya ɗaya zuwa biyu saboda rashin iskar.
Two patients because of the lack of oxygen.
A Najeriya, rashin wadatattun kayan aiki ya sa asibitoci na dogara da tukwanen silinda wajen samar da iskar oxygen. Tsadar samar da oxygen ya danganta daga wannan ƙasa zuwa waccan. To amma an ce isar da iskar a tukwanen silinda na ɗaya daga cikin hanyoyin samar da ita mafiya tsada a duniya. Alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya sun nuna cewa ana buƙatar oxygen ɗin don ceto kashi 60 cikin 100 na masu fama sosai da corona.
I have been on oxygen assisted.
Tun ran Alhamis ake samun iskar oxygen ta hanyar na'ura mai taimaka numfashi. Iskar bata ɗauke ba tsawon sa'o'i 24, tana zuwa ne kai tsaye daga na'urar da ke bango. Ba na tsammani kowa na samun irin wannan. Alhamdulillah, na samu tsarin da ke aiki.
I have been blessed to have a system that works.
Gwamnati ta sha alwashin ba da kusan dala miliyan 17 don gina tashoshin samar da oxygen 36 a faɗin ƙasar. Har yanzu ba a soma aikin ba, to amma jami'ai na da kyakkyawan fatan cewa a nan gaba kuɗaɗen za su taimaka wajen shawo kan ƙarancin iskar. A halin da ake ciki, ma'aikatan lafiya na fargabar cewa wannan zagaye na biyu na annobar zai ɗara na farko muni.
It's been very tough. See people coming in with severe disease.
Babu daɗi ko kaɗan ka ga marasa lafiya sun zo a galabaice, numfashi sama-sama, wasunsu ma na rasuwa. Idan ka koma gida, dukan abubuwan da ka gani a yinin suna tada maka hankali matuƙa. To amma a matsayinmu na ma'aikatan lafiya, irin horon da muka samu kenan.
What we are trained to do.
Irin numfashin marar lafiyar da ya samu taimakon da ya ceto ransa kenan. Oxygen na da muhimmanci matuƙa a yaƙi da corona, yayin da 'yan Najeriya ke jiran isowar kashin farko na rigakafin cutar daga ƙasashen waje.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Wa'adin da aka ɗauka domin naɗa shugabar ƙungiyar kasuwanci na duniya ya cika, kuma tsohuwar ministar kuɗin Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala za ta zama mace ta farko sannan 'yar Afirka da za ta riƙe wannan mukamin. Ms. Okonjo-Iweala dai ta yi kiran dukkan ɓangarori su zo a tafi tare domin akwai jan aiki a gabansu.
Kalaman nata na zuwa ne bayan janyewar da abokiyar takararta kuma ministar kasuwancin Koriya ta Kudu, wato Yomi Hangi, ta yi daga neman wannan mukami bayan tattaunawa da Amurka wadda ke mara mata baya da sauran ƙasashe. Ana yin takara da gudanar da zaɓen wanda zai jagoranci ƙungiyar wanda wa'adin ya kare tun a watan Oktoba, lokacin da gwamnatin shugaba Trump ta hana ruwa gudu kan zaɓar Ngozi Okonjo-Iweala. To bari mu duba wasu labaran kuma. Rasha ta kori jami'an diflomasiyar ƙasashen Jamus da Poland da kuma Sweden kan zargin shiga abin da ta kira haramtacciyar zanga-zanga kan tsare jagoran 'yan adawa Alexei Navalny. Sanarwar na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan ganawar da shugaban shirya manufofin ƙasashen tarayyar Turai, wato Joseph Borrell, ya yi da ministan harkokin wajen Rashan Sergei Lavrov a birnin Moscow. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ta Sweden ta musanta jami'an diflomasiyar sun shiga wannan zanga-zanga. Gwamnatin Birtaniya kuwa ta tabbatar da cewa daga 15 ga wannan watan 'yan ƙasar da suka dawo daga ƙasashen da cutar corona ta fi kamari dole ne su killace kansu. Za kuma a buƙaci su wannan abin ne a otal inda gwamnati ta amince da shi da kuma har tsawon kwanaki 10, kuma su ne za su biya kuɗin. Wannan doka dai ta shafi matafiya daga ƙasashe 30, ciki har da Afirka ta Kudu da kuma kudancin Amurka. To shugaba Joe Biden na Amurka ya ce ƙasar za ta kawo ƙarshen taimakawa Saudiya a yaƙin da take yi da Yemen, ciki kuwa har da dakatar da saida mata makamai. Mr. Biden ɗin ya ce shekaru 6 da aka ɗauka ana wannan yaƙi kan 'yan tawayen Houthi ya janyo mummunan yanayi ga farar hula. A martanin da Saudiya ta mayar, ta ce za ta yi amfani da matakin siyasa domin kawo ƙarshen yaƙin. To masana kimiyya sun jinjina wa nonon raƙumi a matsayin mai wato kamanceceniya da na bil'adama. Nonon raƙumi dai yana ɗauke da sinadarin iron har linki 10 da kuma vitamin, wato da kuma vitamin linki 3 fiye da nonon shanu. A yanzu dai nonon raƙumin da yake da farin jini a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Afirka na ƙara samun karɓuwa. Masu kiwon raƙuma kuma a Kenya sun fara tatsar nonon suna saidawa saboda inganci da alkhairan da ke cikinsa. Ga Muhammad Anwar Muhammad da ƙarin bayani.
Tun fiye da shekaru 6,000 ɗan adam ke shan nonon raƙumi. A shekarun nan nonon ya ƙara samun karɓuwa a ko'ina cikin duniya. An yi kiyasin cewa harkarsa na samar da fiye da dala miliyan 10,000 a duk shekara.
Nonon raƙumi yana da tsada, yana da tsada ƙwarai idan aka kwatanta shi da nonon shanu.
Zamzam da mijinta Zamawar Same na da raƙuma a gabashin Kenya tare da sauran manoma a gabashin Afirka suna da raƙuma fiye da miliyan 12. Nonon raƙumi yana da tsada saboda ana ɗaukarsa a matsayin magani.
From the skin to the toe to the
Kaga tun daga jikinsa, jela har zuwa kofatar raƙumi duk magani ne. Misali, lokacin da mahaifiyata ta sayi wannan raƙuman tana fama da matsanancin zazzaɓi da take yi sakamakon ciwon siga, nonon ya taimaka mata.
It helps.
La'akari da bukatarsa a kasuwa, ma'auratan suka kafa wani kamfani mai suna White Gold a 2012, inda suke gyara nonon suke sayar da shi.
Mun saka kuɗi sosai a wajen kula da madarar, wato tsabtace ta, saboda akwai wurare da yawa da mutane ke karɓar madararsu ta raƙumi. Galibin wannan madara an ɗumama ta, suna ɗumama madarar ne a matsayin wata al'ada don tattalinta, saboda sun fito daga ƙauye kuma suna son kai ta gari. Ba mu da manyan motoci masu firji ko ire-irensu, galibi kuma manyan kasuwanninmu mutane ne da likitoci sukan buƙaci su sha madarar da kuma manyan kantuna.
Raƙuma na rayuwa yadda ya kamata a yankuna masu zafi da ƙarancin ruwa idan aka kwatanta da shanu.
What if there's no rain? What would happen to the
Me zai faru idan babu ruwan sama? Me zai faru da shanu? Me zai faru da awaki? To amma su raƙuma suna iya jurewa yanayin rani uku. Eh, rani uku. Ba su cika mutuwa ba saboda tsananin rani. Idan kaga sun mutu, to sanadin cutukan da ake fama da su ne a lokacin ranin.
The dryness.
To sakamakon gwajin cutar corona da aka yi wa 'yan wasa da ma'aikatan tennis na Australian Open ya nuna cewa ba sa ɗauke da wannan cutar. A jiya Alhamis aka tilasta musu killace kai bayan ɗaya daga cikin ma'aikatan otal ɗin ya kamu da ita. Fitowar sakamakon da ya baiwa 'yan wasan damar komawa filin wasa da ke Melbourne. Ana kuma sa ran sama da 'yan kallo 30,000 ne za su dinga halartar filin wasa a kowace rana a gasar da za a fara a ranar Litinin. To ƙarshen shirin kenan. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan London.